Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kakkamanta akwai bincike bincike kala-kala da muke yi wanda daga baya wasu suke ganin cewar wannan binciken da ake yi ya taɓa su kuma ba za su yadda a ci gaba da yi ba, shi yasa aka ɗauki matakin shine aka ce lallai sai mu fita daga gurin.
Kamar takamaimai wani bincike ne, wani da bincike guda uku ne zaka ci gaba da yi yanzu wanda da kake ga an sauke ka daga matsayin saboda su?
To akwai magana ta revenue. Na yi magana akan revenue na ya dame ni ƙwarai saboda kuɗi ne da ya haɗa da mai ƙosai, duk kuɗaɗen da dai na mutane marasa ƙarfi suka haɗu domin a tafi da al'amuran gwamnati. Wasu a nan gefe guda suna kwashe kusan rabin kuɗaɗen da ake tarawa. Wannan abu ne da muka ɗauko shi mai amfani wanda idan muka yi, maimakon a ce ana zuwa ana ciwo ma bashi, za a ga cewa za a samu kuɗin da za a iya ci gaba da ba ma sai an ci bashi ba. Sannan akwai maganar kwangiloli da yawa wanda ba amma ka'idojin kwangilolin ba. Aka je aka rinka yi ana yi domin kawai a biya wa kai buƙata. So su ma wannan kaga za mu ci gaba da yi. Sannan akwai misali kamar kuɗaɗen local government wanda shi ma ko a lokacin mun yi ƙoƙari mu yi ƙoƙari mu magana wanda ake ɗauko kuɗi cash a rinka fito da su. Ya zama da cewa za a je a zo kuɗin da aka samu daga grant sai a kira yan local government sai a ba su, a saka musu kuɗi a account ɗinsu, sai su kuma su je su ɗauko kuɗin nan cash su kuma su dawo su kawo su nasu su kawo wasu mutane.
Ina batun bidiyon dala da ake zargin tsohon gwamna ga Abdullahi Umar Ganduje da karɓa, an gan shi a wani bidiyo.
Kamar yadda na faɗa lokacin ma ina ƙarƙashin sa ina aiki, na ce muna bincike, mun kuma fara bincike, amma abin da na faɗa na ce akwai gaɓar da binciken mu zai iya kaiwa, tunda a lokacin akwai abin da ake cewa rigar kariya. So ba za mu iya extending binciken ba. Ba wanda ya zo ya ce a'a wannan abin ya tabbata, binciken ne zai tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ga hoto mun gani, hotonsa ne kuma muryarsa ce kuma gashi, amma shi ana cewa ba shi ba ne ko kuma ya musanta. To saboda haka dole ka fito ka yi abin da yake, in dai magana muke ta tsakani da Allah, in kuma magana ake ta yaƙi da cin hanci da rashawa, dole a fito a bincika. Idan cloning video aka yi cloning video aka ce shi ne a ciki kuma bidiyon nan ya tabbata cewa ba shi ba ne, to kaga dole hukuma ta fito ta faɗi ƙararren magana. Idan kuma bidiyon nan shi ne a ciki, to sai a ɗauki mataki na doka domin zama izina cewa waɗanda duk wanda ya wannan abun komai matsayinsa komai girman kujerarsa ba zai tsira ba, ba zai abin nan.
Amma shi ya saba sha faɗa cewa wannan bidiyon na ƙarya ne, sharri aka yi masa, ya faɗa a BBC, ya faɗa a wurare daban-daban. Kamar ba za ku gamsu da abin da ya faɗa ba?
Eh to ai shi ne na ce bincike ne. Shi kansa bidiyon karan kanshi to ya isa evidence, shaida, hujja da za mu ce eh to wannan duk da na ƙarya ne amma fuskar ka ce, hoton ka ne, magana ka ce, kuma dala ce ake bayarwa. So na ƙarya ne kuma akwai technology da za mu iya bi mu tabbatar da cewa na ƙarya ne ko na gaskiya ne.
Kamar
Mun tabbatar da na gaskiya ne sai mu je kuma bincika mu gani shin waɗannan kwangilolin da aka faɗa a cikin bidiyon nan akwai su, in akwai su eh to shikenan an yi kwangilolin, an ba da kuɗin, in an ba da kuɗin eh to an biya kuɗi, to in an biya wasu abubuwa ne wanda muke ce musu circumstantial evidence za su iya ƙarfafa binciken kuma za su iya ƙarfafa zargi, shine kawai.
Amma kamar ba ka ji wannan wani za a ce bita da kulli ne kuke masa saboda gwamnatinsa ta sauke ka daga mukamin da kake yi, kun yi aiki tare, kuma bita da kulli ne yanzu kake masa?
Ai Malam Yusuf, ko me kai sai an ce wani abu, amma ka tuna kila na faɗa tun lokacin da ban fara ba, lokacin da nake ƙarƙashin su sai a ce bita da kulli ne. Ƙarshen magana dai in an gama karkarewa kotu za a je, in an je kotun in ya so sai mutum ya kalli kotun sai ya gaya mata cewa bita da kulli aka yi.
Zuwa yaushe za ku ci fara bincike akan wannan bidiyon na dala, kuma watakila za ku gaci shi Gwamna Ganduje?
Duk abin da ya kamata a yi a bincike za a yi shi, wannan shine karara.
Zuwa yaushe za ku fara?
Eh ai magana ce ta insha Allah na shiga office, duk abubuwan da ya kamata a sa su a ƙwaryar su akan tarde za a yi shi, aikin duk da ya kamata a yi shi za mu juya shi, za a ci gaba da yin shi.